قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To sai Allah ce qulna, he muka ce, ya naru, ya ke wuta, albarkacin bismillahir rahman da annabi yake karantawa, kuni bardan, ke wutar, ma'ana duk wanda shiga wuta da wannan, amma Allah sai ce bardan, ma'ana ki zama kin yi sanyi, ma'ana ki yi sanyi, amma sanyin kuma kake zama kankara, domin yi kankara ne zai irin mura ko su da shi. Wa salamun ala Ibrahim, shine ce wa salaman nan, ma'ana sanya zama na aminci ne ala Ibrahim, sabawa mu Annabi Ibrahim, domin ya nemi taimakon, ya ce hasbunallahu wa ni'mal, kuma ya ce bismillahir rahmanir rahim. To saboda ma'ana shi abin da shi Ibrahim ce ma shi Annabi Ibrahim ya nemi taimakon ya, ma'ana ya yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ismi sai an yi tawassuli da sunan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine ma yake motsawa. To shine ya zama yana ta karanta ta annabi abin nan fatalaha wa huwa fi kafatil min janik, ya daga karanta a cikin majajjawat ba da kafin harbash. Fa ja'ala Allah ta'ala alaihi naran, sai Allah ya sanya mana wuta bardan wa salaman, ta yi sanyi da amincewa da ba ta ba zai mura ba, ba kamar kankara ta ba, a sanyi ne. Summa rufi'a ba'dahu summa unzila ala Musa alaihi salam bismillahir rahmanir rahim. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce bacin an ɗauke bismillahir rahmanir rahim, sannan summa unzila ala Musa alaihi salam, sannan sai aka sauka ma annabi Musa alaihi salam. Da aka saukan masa shi annabi Musa alaihi salam, to ya zama a lokacin shi annabi Musa ya ɗebi mutane sun bi shi ya tafi, ma'ana ya Allah ce ya wajen kogi, da ya tafi wajen kogin to shine Fir'auna kuma ya bi shi. Da ya bi shi kuma to Allah yana so ya hallaka shi. Dama Allah yana cewa shi abin nan Fir'auna yuzabbuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Mana yuzabbuna abna'akum, yana kai ƴaƴayanku maza, sannan wa yastahayuna nisa'akum, yana barin ƴaƴayanku mata. To idan misali da an yanke mazan, to su mata ina samu ƴaƴan da su aura? Sai Allah ce wa fi zalikum, a cikin wannan aiki da Fir'auna yake, bala'un min rabbikum azim, bala'i ne a wajen ubangiji mai girma. To sai kasance Allah ya ce ma annabi Musa ya ce tafi. To da ya tafi, Fir'auna ya zo kuma ga annabi Musa ga ko ruwa. Su kuma almajan annabi Musa suna cewa kada mutane Fir'auna su riske su. To shi Allah subhanahu ta'ala ya ga wa annabi Musa.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wa awhayna ila Musa an narbi asaka al-bahar fanfaqlaqa fa kana kullu firqin kaddaudil azim. To ya zama annabi Musa umarni bi Allah ya bashi, ma'ana mutanensa sun yi makuwa, ma'ana shekara 40 a daji. Wa anzalna alaikum manna wa salwa, Allah ya sauka masa da tsuntsaye soyayyu da ruwan zuma. Sai a ci tsuntsaye a ƙoshi, a sha ruwan zuma, suna cina ƙoshi. Da tsaye suka ce qalu ya Musa, ya ka annabi Musa, lan nasbi ala da'amin wahid, saboda mu ba za mu haƙuri mu ta cin abinci ɗaya ba. Lan nasbi ala, mu ta cin abinci ko mu ta cin nama, muna cin tsaye haba. To da ƙarshe kuma sai aka fahimci wasu suna buƙatar ruwa su sha. To dama kuma kabila 12 ce. To shine Allah ce wasu kutuwa su istasqa Musa liqaumi fa qul narbi asakal fajar fam fajar min husnata ashata ana kada alima kullu nasan qul kada alima kullu nasan basharaban. Sadaka sai zama wancan Allah bashi umarni ya bugi dutse, dan ku Allah bashi umarni bi Allah bashi na ya bugi sai ya bugi can. To da ya bugi dutse fam fajar min husnata ashata ana, sai dutse kece ƙofa 12, nan ƙofar ruwa ya da bulbulowa, nan ruwan yana bulbulowa, duk ruwan daɗi. Sai Allah shi kada alima kullu nasin, dukkan alwa take tafiya da annabi Musa masharawan ta san mazaunta. Misali ya ce mutanen Sokoto suna da ruwa irin da mutane sun sha ne, su ce a ba ruwa irin namu ne, sai su sha, in su je su ce a irin da Sokoto, sai su ci gaba da sha. Mutane kaza su ce to wannan wani ruwan namu ba irin namu, kowace kada alima kullu nasin masharawan, kowace alwa ta san inda ke shan ruwa. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wataala kuma sai ya ƙara masa umarni, sanda ya je ga ruwa, mana teku Nilu gata, sannan ko ga Fir'auna ya taho. Sai Allah ce wa auhana ila Musa, muka yi wahayi ga annabi Musa, muka ce annabi asakal bahar, wannan sada taka wanda dama kake abubuwa da ita da ban mamaki ma da Allah yake cewa ma tilka biya minika ya Musa, me a hannunka? Qala hiya asaya, wannan sanda ta ce, a tawakkau alaiha wa ahushu biha ala gani. Wannan ita sanda ina tasarrufi da ita irin abubuwa daban-daban, domin yaje yana dan kingida da ita ko yana dan jin bacci, sannan kuma da dabbobinsa in an je tafki za a wuce.
Ita yake jefa sannan ta zama gada, sai dabbobin su dinga bi har su wuce. Sannan kuma in ya je, idan bishiya ta tsaya da ya ɗaga ta, sai sannan ta ƙara tsayi, sai kakkaɓo musu ganyen bishiya su ci. Sannan yana abubuwa da ita daban, wale fiya da wasu abubuwa daban da yake da ta. To shine da ita aka ce ka bugi wannan ma'ana kogi da sannaka. Shine Allah ya ce da ya buga fanfalaka, ma'ana sai kogin ya tsatsage, ma'ana ya tsaga 12. Fakana kullu firqin, kada kowace al'umma, kowace firka ya zama, ma'ana sai ya zama nan haka ta tsatsage, da suka tsage kina sai ya zama ruwa dai an san yawo yake haka, yana haka bai da amana. To amma sai ya zama ka ɗaudi, kai ka ce wani dutse na kankara a azumi mai girma. Sai ya zama nan da ya tsage ne ya tsage tsakanin wannan hanyar yana kina sai kai ta daskare. Saboda idan suka shiga ruwan, idan ya mamayo zai haɗe ɗan uwan shi ya halaka su. To amma sai Allah ya san darajar ruwan kamar dutse. Sannan kuma hanyar ta bushe. Sannan suka gama fita, suna fita sun wannan suna zuwa, wannan suna shiga. Fir'auna yana tahowa, wannan suna bisa. Lokacin da za su tsakiya su wancan sun hai, sai aka halaka da shi. Wa agarqana ala fir'auna wa antum tanzuruna ya rasulullah, sai aka halaka da fir'auna. To shine ya zama annabi, shi ya zama shi abin nan annabu ma'ana Musa alayhi salam, sai ya zama fatalaha, sai dinga karanta bismillahir rahmanir rahim, faqahara fir'auna, sai ya rinjaye fir'auna wa junudahu da rundunarsa biha da ita wannan bismillah, wa biha fuliqal baharu, sau albarkacin Allah ya tsaga ma Annabi Musa ma'ana kogi. Summa rufi'a da ba'dahu, summa unzilat ala nabiyillahi Sulaiman alayhi salam bismillahir rahmanir rahim. To shine sai aka ɗauke bismillah, ba ƙara saukar da bismillah ba, sai Allah ya sauka ma annabi Sulaiman alaihi salam bismillahir rahmanir, sai zan fatalaha annabi Sulaimanu ya dinga karanta. To shi da Allah ya ba mu labari. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da kawo mu iko muka zauna nan makaranta ma'ana basmala, ma'ana hadisai da suka magana akan basmala da kuma annabawan da aka sauka nan basmala. Allah mun gode ma, za mu tsaya a nan, ma'ana sai a darasi na gaba za mu ci gaba da tsaya. Alhamdulillah, Allah ka sa hasken daka a gaban mu.
Amin.
Allah ka sa hasken daka a bayan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken daka a daman mu.
Amin.
Allah ka sa hasken daka a hagun mu.
Amin.
Allah ka sa hasken daka a saman mu.
Amin.
Allah ka sa hasken daka a ƙasan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken daka ya zama ya mamaye ba a garin sai daka albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacin manzon Allah.
Sallallahu.
Allah ka ba mu albarkacin Alqur'ani.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacin bismillahir rahmanir rahim da muka zauna muka fassara ma'ana hadisan da suka mana akan bismillah da kuma annabawan da Allah ya saka bismillahir rahmanir rahim. Allah ka ba mu albarkacin ta.
Amin.
Allah duk sirrin da ke cikin bismillah, Allah dan sirrin da ke cikin bismillah, Allah dan hasken da ke, Allah ka yi mana tajalli, ka mana tajalli Allah zuciya da ƙaunar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu.
Allah ka rai hashawu da Allah da salati ga sayyidina Rasulullahi.
Amin.
Allah ka mai dabba ba annabi duk abin da annabi ya bi sunnarsa, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ka yadda Allah duk abin da ka aiko annabi cewa abu kaza baka so, Allah ka yadda.
Amin.
Allah ka mu aikata. Allah ka mutu daga sharrin shaɗan.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu.
Amin.
Allah ka kawo alheri a ƙasar mu.
Amin.
Allah ka ba mu sharrin, Allah ka kiyaye mu sharrin duniya da lahira.
Amin.
Allah ka ba mu alherin duniya da albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, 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 mun gode.